Shi yana so zai haɗa mu aure ne.
A'a, abure da abokin shi.
Eh, da shi abokin nashi.
To ya sake ki ne dama kina zaman zawarci ne ko dai hakin gama idda ko ya za a haɗa ku?
A'a, bai sake ni ba, da aure na.
Da auren ki zai haɗa abokin kin shi ne miki da aure?
Tabbas haka yake nufi, saboda a wannan lokacin da ya gaya ma abokin shi, shi kuma abokin nashi ya yarda.
Subhanallah. Ah, shi kuma ya yarda.
Ya yarda.
Subhanallah.
Yake ce ma abokin nashi wai yana so zai zo ya dinga zuwa gurina muna zance muna fira amma a gidan nashi.
Ah, a'a. To abokin shi bai da mata ne? Muna ɗauke da wani al'amari ne mai ban tausayi, mai ban mamaki. Muna tare da Malama Fatima, za mu ji me ya kawo ta, me ke tafa da ita wannan gida. Assalamu alaikum Malama Fatima.
Amin alaikas salam.
Yawa, me ke tafe da ke wannan tasha tamu ta Tauraro Arewa TV a wannan shiri na Shahara?
Eh to, abin da yake tafe da ni shine, ni dai da farko mata aure ce.
Eh, farko complete sunan ki tukuna.
Da farko dai sunana Fatima.
Fatima wani?
Fatima Adamu.
Ce masha Allah. A wane shekara kika yi aure?
Na yi aure a 2018.
Ok, kina shekara 7 da aure kenan.
Eh.
Ok, kamar ke fara ba mu labari ɗazu off the camera, kin fara bayanin kan cewa matsalin da ke gabaki da game da aure akan auren ki ne, so aka bar mu karkata akalan mu akan maganar auren naki kawai. Me ya faru a zamantakewar ku na aure?
Eh to, a zamantakewar mu na aure tsakanin ni da mijina, da farko mun yi aure, da muka yi aure muna zaune zaman lafiya ni da shi. To daga baya kuma sai aka zo aka samu matsala.
Eh, kafin matsalan, shekaran ku nawa kuna tare kuka kin ce kun kai shekara 7 kenan ko?
Matsalan, Eh.
Har kuna da yara nawa?
Yara biyu, mace da namiji.
Ok, ok, to masha Allah. To daga bayan shekara 7 ne kuma sai matsaloli suka fara tasowa.
A'a, mun yi shekara 4 da yin aure matsalan suka fara faruwa.
Mm. Yeah. Ok, daga shekara 4 ne ma.
Eh.
Ok, to ina jin ki.
Matsala suka fara faruwa. Sakamakon a wannan lokaci shi mijin nawa sai yake cewa da akwai wani abokin shi, sai yake cewa shi abokin nashi ya zo, to da akwai wata wacce yake so. Sai ya nunar da a lokacin shi ba haka ba ne. Abokin shi da ya zo sai ya je ya samu abokin shi, wai shi yana so zai haɗa ni da abokin shi. Sai yake,
A'a, ban gane ya haɗa ki da abokin shi ba a matsayin akwai wani business ne, wani sana'a haka da kike yi da zai haɗa abokin mai biyu abokin yanka siya ko kuma ya tallata miki ko dai wani irin haɗi. Dan na san aka yi magana haɗi dai ana magana mai bi harkan kasuwanci ce haka.
Eh to gaskiya wannan shi ba harkar kasuwanci ba ne.
Mm.
Shi abin da yake nufi a nan shi yana so zai haɗa mu aure ne.
A'a, abure da abokin shi.
Eh, da shi abokin nashi.
A'a, to ya sake ki ne dama kina zaman zawarci ne ko dai hakin gama idda ko ya za a haɗa ku?
A'a, bai sake ni ba, da aure na.
Da auren ki zai haɗa abokin ki da aure?
Tabbas haka yake nufi, saboda a wannan lokacin da ya gaya ma abokin shi, shi kuma abokin nashi ya yarda.
Subhanallah. Ah, shi kuma ya yarda.
Ya yarda.
Subhanallah.
Yake ce ma abokin nashi wai yana so zai zo ya dinga zuwa gurina muna zance muna fira amma a gidan nashi.
Ah, a'a. To abokin shi bai da mata ne?
Abokin nashi ni gaskiya ban sani ba ko yana da mata ko bai da mata, ni dai na san ya taɓa zuwa gidanmu so.
Ok, ba wai sun daɗe ba ne kuma ba abokin shi na ku da kuma irin za ku san.
A'a, sun daɗe ta suna tare, amma ni dai ganina da shi so ɗaya, tunda ni ba wai na san shi abokin nashi ba ne.
Ok. Ok. Ok.
Ka gane?
Mm.
To a wannan lokacin sai ya nunar da shi abokin shi kawai ya aure ni, shi kuma ya je ya auri waccan wadda yake so.
A'a. To yanzu yana nufin kenan ya sake ki sai abokin ya aura shi kuma sai ya je ya auri wata mata daban.
Shi a haka ya. To a wannan dai lokacin bai dai furta maganar saki ba, amma shi ya ma abokin nashi.
Amma tun kafin a yi sakin kenan yake fara neman miki miji.
Ai har yanzu bai yi saki, ai har yanzu shi bai yi sakin ba, bai sake ni ba.
A'a. A'a, kuma sa nake so ya aure da ke a haka.
To ni ban taɓa ganin inda aka yi wannan abu ba.
Ha? To shine abin yan kallo, wannan abin mamaki ne amma a Najeriya muke. Ina jin ki.
Kana ji? A wannan lokaci sai shi ya ma abokin nashi maganan cewa yana so zai zo ya neme ni.
Mm.
Shi kuma abokin shi da ya gaya mai ya nunar da eh yana so.
Mm.
Sai shi kuma daga baya ban san tunanin me yayi ba ko me ya gani, sai yake gaya min.
Mm.
Ni kuma da yana gaya mun ma ni saboda haushi tashi ne na matsa ki na ban Mai falon. Na ce kai ta yaya ma aka taɓa haka wannan irin wannan abu?
Kwamacala.
Na ce ni gaskiya ban taɓa ganin wannan abu ba. Na ce ni kuma ba zan iya, ni ba zan iya wannan shashancin ba.
Ina ko a labari babu shi ai.
Na ce don haka ni ba da ni ba, ni ba ruwana. Na tashi na shiga cikin ɗaki na bar mai falon shi.
To ko aboki yana da wani kuɗi ne ko yana bin shi wani bashi ne haka da yake neman a abin nan?
Ni bai gaya mun ba, amma kai bai bin shi bashi, da yana bin shi bashi zai gaya mun. Shi dai kawai tunanin shi ne ya zo mai haka.
Kawai a haka.
Eh, ai ko sai shi abokin nashi a ranar da yake so zai zo gida ya gani. Sai ya kira shi, da ya kira shi sai ya nuna mai da ma baya gidan. Sai kuma ya canza ra'ayi, wai shi kai ya za a ce matar shi kuma wani ya zo abokin shi ya zo gurinta ya ce za su yi taɗi a ɗaki na, kuma sannan ina gani matata, kai gaskiya ni ba zan iya ba.
To da wa ya sa mishi wannan tunanin to?
Wallahi ban san waye ya sa mai wannan tunanin ba, shi dai kawai tunanin ya zo mai ne, bai tsaya ya yi tunani da nazari ba, ya yanke hukunci. Ya je ya samu abokin nashi.
Amma yana zuwa dattijo ne koko matashi ne koko dai yana da ƙarancin shekaru ne?
Wallahi matashi ne.
Misali zai kai shekara nawa?
Zai kai shekara 35.
Kuma auren shi na farko kenan da kuka yi, ba wai yana da wata mata ko ya taɓa wani aure ba kafin ya aure ki?
Bai taɓa aure ba, auren saurayi da budurwa muka yi.
Ina jin ki.
To, ai ko a wannan lokaci ni abin ya bani mamaki, ya bani takaici. Da ya bani mamaki ya bani takaici, ina ta mamaki, na ce ta yaya ma ni na taɓa, na ce ni ko a tarihi ban taɓa jin an ya wannan kwamacala ba, duk ni haka shashancin nan ya ishe ni, na tashi na shiga ciki. To abokin nashi bai zo ya zo ba, sai magana ya zo ya ban magana. Sa'an nan da akwai kuma wata wacce yake so, to ni yarinyar da yake so na santa, kuma ƙawata ce, sunanta ƙawata ce, na santa.
Yawa, eh, ba sai kin kira sunanta ba in.
Ba sai na kira to, na santa yarinya, abin ya ban mamaki. Sai mutane dai farko dai maƙociyata ce ta gaya min, da ta gaya min ni kuma a wannan lokacin gaskiya ban yadda ba. Sai na tambaye shi, ina so in san ainihin sahihin gaskiyar magana. Sai nake ce mai wai an ce da gaske kana neman yarinya wance kaza? Sai ya ce min in ji waye ya gaya mai haka, in ji waye ya gaya min haka. Sai na ce ni haka na ji maƙociyata ce ta gaya min. Sai ya ce wai ai shi wallahi ƙarya ne, sai na gaya mai wacce ta gaya min. Na ce ni ba na gaya mai da wannan lokacin wacce ta gaya min. Da na gaya mai shi kuma ya ce wallahi sai ya sa an kulle ta, an kama ta, sai ya kira police.
A'a.
Na ce ni dai ya haƙuri, mata aure ce, ba ruwana, ba zan haɗa mata aure tsakaninta ita da mijinta ba. Na bashi dai haƙuri, sannan ya zo ya haƙura. Shi ai ƙarya ne. A'a, a wannan lokacin dai ni ya rantse min, ya maya min, ya ce shi wallahi ƙarya ne. Sai na.
To ita.